Ya ayyuhal ladina amanu. Nawa ce ne? Ɗari da ta to shi kenan. إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله, أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. To haka ina gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara gode Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ni'imta mu da ni'ima ta musulunci kuma ya kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yake a yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444. To insha Allah dai muna nan a cikin suratul Baqara kuma za mu tashi kan aya ta 160 da 78. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kutiba alaikumul qisas fil qatl, an rubuta muku qisasi wato sakayya a cikin abin da ya shafi kisa. Idan an kashe rai, saboda haka hukuncin da zai biyo baya shine na wannan kisan rai, wato rai da rai. To shine Allah yake gaya mana waɗanda kuka ba da gaskiya, to an wajabta yin wannan kisasi akan ku dangane da abin da ya shafi wato wannan kisa. Al-hurru bil hurri, da da da, wal abdu bil abdi, idan bawa ne kashe bawa to a kashe bawa. Wal untha bil untha, idan kuma mace ce, saboda haka a kashe mace. Wa man ufiya lahu min akhihi shay'un, idan ya zamana cewar an samu afuwa ko rangwame dangane da ‘yan uwan wannan da aka kashe, to an samu wato afuwa, sun ce sun yafe wannan jini, to fattiba'un bil ma'ruf, dan haka su bi wannan abin da suka yi na biyan diya wato ta hanya ta alheri, ta hanyar da ta dace. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, su ko masu bayarwa to su bayar ta hanyar kyautatawa. Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum, wannan sauƙi ne daga Ubangijinku wa rahma da kuma jan kai. Amma fa man i'tada ba'da zalika, Duk wanda kuma ya ta'addanci bayan an riga an karɓi diyya, sai kuma wani abu ya biyo baya na tare wannan da ya biya diyya, ko a yi masa ta'addanci ko a yanka shi ko a cikin danginsu, to wannan laifi ne bayan an riga an kashe magana. To falahu azabun alim, wannan yana da azaba wadda take mai raɗaɗi. Wannan aya tana bayani ne dangane da abin da a baya yake faruwa a lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci, wanda idan ɗa ko idan bawa ya kashe ɗa, to sai a kashe ubangidan wannan bawa. Maimakon a ce shi wanda ya kisan, kunga haddin a kansa yake, to sai ya zama na cewa sai a yi kisan kan ga shi wannan ubangida nasa. Ko kuma idan ɗa ne ya kashe ɗa, to maimakon a yi haddin a kansa sai a kashe bayi guda biyu a madadin wannan kisa nasa, sai a kashe masa bayansa guda biyu. Idan kuma mace ta yi kisan kan, to ɗayan biyu ita kuma, ko dai a cikin danginta a samu namiji a kashe, ko kuma ma a yi mata ahuwa a rabu da ita, ita a ƙyale ta. To wannan ya saba da abin da musulunci ya zo ya yi magana a kai, na cewar a ƙa'ida ba haka ake yi ba. Tare da cewa malamai sun ce ita wannan aya idan aka duba cikin suratul ma'ida aya ta 45 ta riga ta shafe wannan batu da ake yi, kamar yadda Allah yake faɗin wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, ce wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal udhna bil udhni was sinna bis sin wal juruha qisas wa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun lah wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. Cewa Allah ya wajabta a kansu fiha anna an-nafsa bin nafs, cewa duk ran da ya kashe rai to shi ma a kashe shi, wannan ran shi za a kashe. Kun ga aka tashi zuwa kotu, wa za a yi kara? Baban wanda ya kisan za a yi kara? Ba shi za a yi kara ba. Wanda ya kisa shi za a je a yi kara, a kai shi gaban alkali. Alkali shi ma ba zai ce a kamo babansa ba, zai ce ku kamo wanda ya kisan kai. To aka kamo shi, saboda haka haddi sai ya hau kansa. Ya yi kisa ya kashe, to annafsu bin nafs. Sannan wal aina bil ayn, idan ido ya kwakwale ko ya tsaya yadda ido, saboda haka shi ma sai a tsayar masa da idonsa. Wal anfa bil anf, idan kuma hanci ya ruguza masa, saboda haka shi ma wannan haddi sai ya hau kan hancinsa. Idan kunne ya gutsire mar, saboda haka shi ma shine wal udhun bil udhun was sinna bis sinn, ya cire masa haƙori, saboda haka shi ma ya balle masa haƙori. Haka wal juruha qisas, idan ma rauni ne, saboda haka akan wannan da za a kisasi. To wannan shine abin da musulunci ya zo yayi magana. To wannan sai ya kore waɗancan abubuwa na baya na wannan sura na cikin suratul baqara a wannan aya ta 179 da 8 afwan. Saboda haka wannan shine ka'ida, shine tsari. Amma Allah ya sanya karɓar diya ga wanda idan ya zama na cewar ya yi kisan kai, to tun da kashe shi za a yi, amma sai waɗannan 'yan uwa nasa sai suka yi rangwame, ce ba komai mun yafe, to sai su biya diya, sai a yi tsada a yi ciniki. Yanzu yana jin diya ta kai wajen miliyan nawa ne? Miliyan 100 ne ko? Da ɗoriya ma da 50? To, 157 da huɗu, babban magana. To wannan shi yake gwada kunga in ana yin abin da musulunci yake buƙata, ai ku za a zauna lafiya. Yanzu wanda ya je kwatar waya sai ya kashe mutum, aka kamo shi aka sa ya biya wannan diyyar, gobe wani zai ce zai kisan kai.
Ai ba shi da ita ma da yana da ita ba zai kwashi waya ba.
To, ai ko hukuncin duk da aka zai wa kansa. Yawwa, wannan ai sauƙi ya samu ma da aka ce a gyale shi. Saboda yanzu duk waɗanda aka yi suke da hukuncin kisa a kansu, yanda za ka je ka same su a kurkuku sun fi kwa tashin hankali. Ina jin kwanaki ana hira da kakakin kurkuku, sai na je na bayani. Duk lokacin da aka yi wa wato wanda ake tsare da shi hukuncin kisa, Ya ce suna da ƙwararrun ma'aikata wanda sai sun zauna da wannan mutumin da aka yi wa hukuncin, sun yi ta wa'azantar da shi, suna gaya masa kalmomi, suna rarrasarsa saboda yanda hankalinsa yake tashi. Kuma kai ka san yanzu wanda aka yi wa hukuncin kisa, duk wanda ya rarruma sai abin da Allah yi, domin zai iya kamawa ya murde, zai iya kama ya kashe. Ku tuna wancan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa mai neman tuba. Kun ga ya kashe mutane 99. Ya zo zai tuba, saboda haka ya samu malami turin dosuno, ya tambaye shi yaya yana da tuba, ya ce baka da tuba. Kawai sai ya kashe malamin. Saboda haka sai ya cike 100 yanzu. To kun ga matsala ke tun da yanzu tabbatar masa ba tuba, to bari kawai ya aika da shi shi ma lahira. Don haka yanzu sai gashi ya kashe rai guda 100 a cikin rayuwarsa. To kun ga sai da ya zo ya samu malami cikakke, ya masa bayani, ce ina da tuba, ya ce kana da tuba, ga abin da za ka yi shine ka bar ƙasar da ka yi wannan zunubin inda ya kashe-kashen nan, to ya canja ya tafi wata ƙasa ta daban inda zai je rayuwa ta daban. Tunda tuba ya zo masa, kun ga ya je ya samu wa'azi, ya samu ilimi, ya ci gaba da gudanar da ibadarsa sau da kafa. To can zai fi masa. Ya kama hanya ya bar nan ya tafi, kafin ya isa can Allah ya karɓi rayuwarsa. Ashe ajali ma ya tuwo masa. To wannan lokacin tunda bai riga ya karasa ba, nan kuma ya riga ya bar nan, sai ga mala'ikun rahama sun zo suna nasu ne, saboda me? Ai ya tuba. Sai ga mala'ikun azaba su ma suka zo, ce a'a, mutumin da bai taba aikin alheri ba, kuma ku lissafa rai fa ɗari ba, rai wasa ne akan ran mumini fa ƙwaya ɗaya malam, tashin hankali, kashe ran mumini guda ɗaya tal, wallahi mutum ya tafi lahira wuta wuta, kuma ya shiga da woma ciki. To suna cikin wannan jayayyar sai Allah ya turo wani mala'ika cikin siffa ta ɗan adam, ya zo ya yi musu hukunci, ce ku daina jayayya, abin mai sauƙi ne. Ku mala'ikun rahama bari a auna, idan inda ya baro ya fi kusa da shi ku ɗauka, a idan inda za shi ya fi kusa da shi ku ɗauka. Tunda wannan ta tabbata kenan, kun ga tubansa ya samu shiga. Idan kuma inda ya baro nan ne fi kusa da shi, to ku mala'ikun azaba ku ɗauka ku tafi, domin har yanzu yana nan a jike, akwai matsala. Shikenan aka auna ƙasa, sai ga inda zai je ya fi inda ya baro kusa da shi. Da haka mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Allah ya karɓi tubansa, Allah ya yafe masa. A wata wayar ce a'a, Allah ne kusanto da waccan ƙasar da za shi, amma inda ya baro ɗin ya fi kusa da shi. To tunda Ubangiji ya karɓi wannan tuban ya yafe masa, saboda haka shi kenan. Wannan ya gwada ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Irin yanzu yadda za ka ji mutane su kai wanda suke so wuta, wanda ya musu kuma su kai shi aljanna. Wannan ganganci ne. Allah ya hana mu. Ko kanka ba a yadda ka tsarkake kanka ba. Wala tuzakku anfusakum, Allah ya ce huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine ya san wanda yake tsoron sa. Bayan zaka zo shikenan ka dinga kallon, a ni yana kaza yana kaza, kawai ni aljanna zan je, wani kuma yana kaza ne, ai wuta zai tafi. Ga hadisi ya zo ya tabbatar, mutum ne zai zo ya ta aiki, aikin yan aljanna, sai ya rage masa kwata-kwata tsakaninsa da abin da zai kai shi gidan aljannan nan kawai ɗani ɗaya ne. Sai kuma ya zo kuma sai aikin an wuta, sai ga yayi mummunar ƙarshe ba. To kuma dama ba hawan ba sauka ba, farkon ba ƙarshen wannan ake magana, sai ga ya zo ya faɗa wuta, Allah ya kare. To akwai matsala in ba a gyara ba, akwai matsala in ba a gyara ba. Saboda haka kisan kai yana da hadari, kisan kai babban abu ne. Amma idan aka zo da maganar diya, masu wannan mutumin sai suka yarda cewa ɗan uwansu yanzu mun yafe jininsa, amma ku biya mu diya. Sai aka yi magana diyan nan, to sai Allah ce fattiba'un bil ma'ruf, su bi su karɓi kayan su ba tare da musgunawa ko wani tashin hankali ba, ta hanya ta alheri, ta hanyar mutuntawa. Da aka ɗauki kuɗinsu a ba su, kuma kar su zo da wata illa ko wani ta'addanci kuma na daban. To sannan su kuma wa ada'un ilaihi bi ihsan, su da za su bayar kar su zo su dinga gutsutsura musu kuɗi, Ko zo da wani sabuwar magana ta daban bayan an riga an gama zance. A'a, su girmama junansu, sai abin da ya kamata. To wannan abin da Allah ya sa na a ɗauki wannan abin nan a bayar diya, to takhfifun min rabbikum, wannan sauƙi ne da jin kai daga Ubangijinku. Kun ga da Allah ya ga dama sai ya bari kawai, sai ya ce shikenan, kisan nan ya tabbata kawai kisa. Amma fa har yau ana iya karɓar diya, har yau za a karɓi diya. Gani? To duk wanda bayan ya karɓi diya kuma sai ya ce shi kuma bai yadda ba, sai ya rama, sai ya kashe wannan da ya ko sai ya kashe wani nasa, a to wanda ya ƙetare iyaka, ya zo da wani sabon abu, wanda ya zo da abin da yake bai kyauta ba. To don haka Allah ya ce in dai har an yi haka bayan wannan kuma ya aikata wannan laifin, to falahu azaban alim, wannan yana da azaba da take mai radadi, domin magana ta da gaskiya to bai kyauta ba. Yawwa, ai shi wannan hukunci hukunci ne na adalci wanda yake na jin kai, kuma tunda an riga an karɓi abin da aka karɓa, to an karɓa ne a matsayin musaya dangane da abin da ya faru na wancan kisasi, domin ya zamanto sauƙi daga wannan Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi akan cewar a karɓa. To wannan shine abin da idan an yi shi to fakat magana kuma ta kare, babu gutsuru tsoma, babu sake jayayya, babu kuma neman wani abu na daban bayan wannan. Na muje gaba.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Allah ya ce lalle fa ku sani game da kisasan nan da ake magana, mabota hankula ku lura, akwai rayuwa, akwai rayuwa bayan wannan abin da zai faru ko ya faru, kun riga kun karɓi diyya ko kuma an yi wannan abin da aka yi, to lallai ku sani cewar akwai rayuwa da za ta biyo wannan. Ba zai zama na cewar a zo kuma a ci gaba da musgunawa. Allah ya yi wannan ne ai la'allakum tattaqun, don ku ji tsoron gaba, kamar misalin da muka bayar da zo cewar duk wanda aka yi wa hukunci to nan gaba ba zai ƙara ba. Sannan kuma wanda yake da sha'awar yayi irin wannan abin shi ma ba zai yadda ya sake ba. Kun ga an magance matsalar kenan. Daga nan za a samu za a zauna lafiya. Duk inda aka samu adalci, shari'a tana aikin ta yadda ya kamata, to cikin yardar Allah za ku ga an zauna lafiya. Kuma shi yasa ake son ai shari'ar musulunci, saboda babu shari'a da ta zo da adalci kuma ta zo da daidaito kuma mai haƙƙi take ba shi haƙƙinsa kamar shari'ar nan ta Allah. Yanzu da a ce ɓarawon da ya ɗauki abin da ya kai gwargwadon yadda za a yanke masa hannu, da yanzu kurkuku ba za ta cika ba. Ce sata akan sata, to shikenan an guntule masa hannu. Yan shi kansa takaici ne zai dinga kama shi in ya ɗaga dungulmin nan ya kalla, ce a sata ce ta sa, kuma sannan ga kunya, kun ga sai dai dinga ɓoyewa. Amma ya fito cikin jama'a saboda haka ya nuna hannun na zai zamanto masa matsala. To ba wanda zai sake yadda ya kwatanta irin abin da wannan da aka yi hukunci ba zai sake kwatanta ba. Za a samu zaman lafiya, kayan mutane za su tsira, maganar mutane su shiga cikin gidaje, ba za a samu ana shiga gidan mutane ana musu barna ana musu sace-sace ba. A'a, za a samu gida cikin yardar Allah, sai ka bar shi gida a buɗe kamar yadda da can ake yi. Da yaushe ma ake tunanin wani ɓarawo. Ku duba yan katangun da ake da su, ba su takara sun karya ba. Amma yanzu sai ka zo ka yi katangar da duk wata mata kai benen wani, ta kai tsayin benensa. An zo an yi doguwar katanga, ya ɗauko wannan wayoyin masu shokin, babu waya ko menene electric, saboda haka a kewaye wannan gidan da wannan. Kai da kanka da ka zo za ka kwarangwal a jiki, ana nuna maka cewa fa dillin dillin, cewa ga mutuwa nan. Yawwa, in ka taba mutuwa, mutuwa, get bulletproof.
CCTV camera.
To ga CCTV kamera ko ina ya saka, duk wanda yake zagaya yake wucewa, saboda haka yana ganin sa ta kewayen gidansa. Wani sai ya haɗo da irin gwarazan masu gadin nan buzaye irin na da wanda ake tsoron su, ko irin waɗannan na kamfani ko Niger Guard ne ko menene. Saboda haka zai zo duk ya tile su, ya tafi ya gaya wa DPO a dinga dan taimaka ana dan kewaya masa dan gidansa haka, saboda yaran gari marasa kirki.
Ga 'yan bijilan suna cikin unguwa su ma, ga kuma karnuka. Akwai har ɗan miliyan ma, ɗan miliyan 2 ma an ce mun akwai. To ka gani, zai ɗauko su garnaka garnaka manya manya, malam, suna mazurai. Su dama da an sake su, duk wanda suka cafka sai abin da hali yayi. To duk wannan kun ga me kai haka? Da a ce an samu shari'a, shari'a tana aiki, kun ga duk wannan duk ba zai ba. Duk da dai su ma masu kuɗin sai a bar su, su ma laifinsu. To yanzu da dukiyar da suke samu ɗin haka suna tsayawa su yi aikin da Allah yake so da dukiyar, ana zaka yanda ya kamata, ana sadaka, ana taimako, ana zumunci kamar yadda ya kamata, duk wannan bai da matsala da su. Saboda yanzu marayan da ke cikin unguwa, watakila karkai mamaki a cikinsa sai a samu kangararre. To yanzu wannan marayar yanzu sai ya zo sai haɗa shi da yayansa, ko sai ɗauke sai ya kai shi makaranta. Yanzu wannan marayar in ba sa ba shine ma mai gadin gidansa ba, shi zai gade masa wannan gida. In aka ce ga ɗan iska a cikin unguwa, yanzu ya zo gyara ɗan iskan nan, ya mai da shi mutum, ya kai shi makaranta, yanzu sai ya ilimi, ya zo ya samu aikin yi, ya zai manta da shi? Saboda haka ko kururuwa aka yi, a guje zai taho, zai zo ce me ya faru alaji, kuma zai dinga tunƙaho da shi ya ce ni ne mun kaza mun kaza. Akwai misalin da nake jin da taɓa bamu da wani bawan Allah da an je stadium ne ko wani biki na rantsuwa. Saboda haka babban mutum ne, yana riƙe da jarida a hannunsa, sai jaridarsa sai ta sumbulo. To ka san dan boko da jarida, kuma irin yan bokon da shi in bai karanta jarida ba ana ce masa sahibu jarida. Eh, shi kullum sai da jarida, in bai karanta jarida ba to ji yake kamar bai da lafiya. Ƙwarai kuwa, kamar kai ne ustazu, kai da alƙur'ani, ka san ba karanta alƙur'ani ba alarama ko sai ka ji duk baka jin daɗi, ka ji kamar kana jin wani ɗan rashin lafiya, rashin lafiya. To shi kuma ya riga ya yi sabo, dole jarida sai ya karanta, sai ta sumbulo ta faɗo, sai ya sauko ya zagayo, tun da abu ne na taro bai san ma wa zai tura ya je ya ɗauko masa jaridar ba. To da ya gangaro ya zagayo, ashe wuri ne na miyagu dan wannan ƙarƙashin stadium ɗin. Don haka yara ne 'yan shaye-shaye suke zama a wajen. Ya sunkuya haka zai ɗau jarida, kawai sai ya ga kamar irin Indian film ɗin nan, kawai sai ya ga kafa ta taka jarida. Ya ɗago kai ya ce aya, sai ya fara masa wannan irin hayaniyar, me ya kawo kana? An gaya maka ana zuwa wajen kaza kaza kaza. To ka san duk wanda ya rabe su gani suke kamar mai sa ido ne, ce ai CID ne wannan, ai so yake dan wannan informa ko eh informa ake cewa, ai informa ne. Saboda haka yana masa bayani, shi kuma ne matsawa. Can wani yana kwance ya ja irin hulan nan hana sallah, ya rufe fuskarsa. To da ya ji ana wannan hayaniyar sai ya buɗe, yana juyowa da ya gansu sai ya taso, sai ya daka matsawa. Ba shi mutumin yake tsawa ba, wannan abokin zaman nasa a gindin bene shi yake tsawa, yake cewa kai rabu da shi, ba shi jaridarsa. A haka ya zo ya fizge, sai ce malam ku kayanka, shi kuma ya kore shi, ya ce tafi ka ba mutane wuri. Sai ya ce masa ka gane ni? Sai ce ni ban san ka ba. Sai ce ba kai ne wata rana lokaci kaza 'yan sanda sun kama ni ka ƙwace ni a hannunsu ba? To kaji can ya roƙa masa alfarma an sake shi, shi kuma yau gashi ya yi masa alfarma a wajen dan ta'adda. To wanda ita ce rayuwa mala, wanda ce rayuwa. In dai za ka zauna Allah ya maka wadata ya maka arziki, kana zaune cikin al'umma talakawa, wallahi kai abin da ya kamata ka taimaki bayan Allah. Kar ka ɗauka kai daga kai sai gidanka. Idan aka shiga gate an kulle gida, saboda haka ba mai shiga, ba wani abu da yake fitowa daga gidanka. In ma ba za ka zo cikinsu ba, to hannunka ya zo, aljihunka ya motsa, ka ɗan aika musu da wani abu, suna ɗan jin danshi danshi, suna jin daɗi, kana ba su kula da ya kamata. To wannan dukiyar ka tsare ta, wannan ran naka ka tsare shi, wannan iyalin naka ka tsare su. In Allah ya da babu wata barna da za su wata shiga, Allah zai tsare, zai Allah zai kare. Gani? To mu sani cewa muna magana ne akan abin da ya shafi wannan hukunci. To lallai a yi hukunci wanda yake na adalci, wanda yake da gaskiya. Shine Allah ya gaya mana menene wala kun fil qisas hayatin ya ulul albab.
Lalle kuma abutan hankula ku sani cewar game da sha'anin wannan kisasi a gare ku to akwai ai rayuwa. Za ku zo ku ci gaba da gudanar da rayuwa. Da haka an sanya muku wannan kisasi ne la'allakum tattaqun, ko kwa ji tsoron ku sake maimaita irin waɗannan abubuwan. Wannan zai hana ku ku aikata irin wancan miyagun, wato abin da Allah baya so na ta'addanci, na kisan mutane babu gaira babu dalili, wannan babu kyau. Na'am.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Allah ya ce kutiba alaikum, an wajabta akan ku idza hadara ahadakumul maut, idan ɗayan ku mutuwa ta zo masa, in taraka khairan, idan ya zama na cewa ya bar dukiya, wannan khairan din ta dukiya ce, Allah ya bashi arziki, Allah ya bashi wadata, yana da wato kuɗi, ya bar dukiya, to sai ya zama na cewa mutuwa da ta zo masa, to ya bar wannan dukiya, in tara khairan lil wasiyati lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Saboda haka an samu yayi wasiya, wato abin da ya wasiya da shi na daga ainihin wannan dukiyarsa ga wani, cewar wane wane, musamman iyaye da makusanta, saboda haka ai ga alherin da ya musu. To wannan abin da yayi na wasici din ga iyaye da waɗannan abin nan makusanta, to a ba su lallai a tabbatar da wannan abu da ya nemi cewa a yi wannan haƙƙan alal muttaqin, wannan tabbatacce ne akan masu tsoron Allah. Abinda ake magana a nan dangane da wasiya wadda aka wajabta, wato shi mutumin da yake dukiya, wannan aya ita ma fa an shafe ta a baya. Kun ga mutum yana da dama a cikin magada, to sai musu wasiya ce wani na bashi gona ta, wani na bashi gidana, wani na bashi kaza. Amma daga baya wannan baya yiwuwa. In dai har mutum yana da gado, in dai har yana cikin magada, to ba za ka bar masa wasiya ba. Ba za ka ce ka bar masa gida na wuri kaza, matarka ce tana da gado, ai tana ta madan ta kaba, da haka ba za ka bata wannan ba. Idan ɗanka ne da ka haifa yana da gado, sai ba za ka ce yanzu kai ma ka yi wasiya saboda haka ga nasa ba. A'a, ai kuma ko kyauta manzo Allah ya ce ku daidaita su a cikin kyauta. Za ka ba wani yaron saboda hakan ka ba wancan, ka ce ka ba shi kyautar gida, to wancan ma idan 'ya'yan nan guda biyu ne, to shi ma ɗayan ka ba shi, ya zama na kowa ya mallaka, kowa ya samu. Wannan ita ce ƙa'ida. To tunda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewa inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqa, dukkan ma'abocin haƙƙi lalle Allah ta'ala abin da ya tabbatar shine a ba ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, wala wasiyata liwarith, dan haka babu wasiya ga magaji. Idan mutum zai gado to babu wasiya gare shi. Wannan hadisin manzo Allah shi ya tabbatar da wannan, babu. Shi yasa idan an zo in ma akwai wannan wasiyar an yi ta, to warware ta za a yi daga baya, za a warware ta. Yana cikin magada, eh, a to ai kai babu labari, ai abin da Alhaji yayi kuskure, kuskure kuma zai iya kuskura ko yawwa, zai iya kuskure ya zama na cewar ga ka'ida ya kamata cewar wannan abin nan ai la'akari da haƙƙin da yake da akwai, to amma kuma sai ya zama da cewar shi ya riga ya yi kutse a cikin wannan dukiyar, sai ya ɗauka sai ya bayar ya miƙa ta a inda bai kamata a ce cewar ya ɗauka ya bayar da ita ba. To kun ga an samu matsala. Wasiya babu laifi, ba laifi ba ne a cikin shari'a. A ka'idance ma so ake ka'idar musulmi ko da yaushe ya zama da wasiyarsa na tare da shi, wasiyarsa tana ƙarƙashin fulansa. Yanzu ko yadda muke da wayoyi, saboda haka ka rubuta wasiyarka, duk wani abu da ka riga ka sani ko in ka bayar, tunda ya halatta yanzu wanda yake waje zaka iya masa wasiya ka ce a bashi kaza don baya cikin gadon ka.
Misali a ce malaminka ne, ka ce shikenan ka ba malaminka wuri kaza, ko a can a cikin dangi, ko wani amininka ko abokinka, sai to idan Allah ya karɓi rayuwata, to abu kaza da Allah na bar wa ne, wannan na tasa tayi dan baya cikin magana. To dukkan abin da kake so yanda gidanka ma zai gudana, wannan abu ne wanda yake mai kyau. Ana so ya zamanto cewar a dinga rubutawa a aje. Yara na bana son zamanto yan talla, yara na bana son a bar su dinga zama a waje. To wannan duk wasiyar ta halatta rubuta saboda a kiyaye, kar a bar su su yi kaza, kar a bar su yi kaza, kar yanda su ma idan sun taso ko ɗauka suka yi suka gani, za su ga lallai babansu ya yi aiki, can namijin aiki kuwa, domin ya tsaya a kansu kuma ya kula da su, ya ba su muhimmanci. Gashi har da ma zai bar duniya a haka, sai da ya bar wani abu dai da yake haska cewa lallai waɗannan yaran ababen kulawa ne, kada a yi wasa da al'amarinsu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je duba Sa'ad bin Malik lokacin da ya zo ba shi da lafiya. To shine yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai iya yin wasiya da dukkanin dukiyarsa gabaki ɗaya, duk gaba ɗaya ya bayar da ita. Manzo Allah ya ce a'a, inna wane mutum, ai abin yayi yawa, ka kwashe dukiyar ga iyali kuma ka ce Sa'ad bin Malik, Sa'ad bin Malik. To sai ya ce da shi rabi ba, ce rabin dukiya. Sai ce rabin dukiya, ya ce a'a, ce rabin dukiya nan ma abin yayi yawa. To sai ce fasulusu, idan na ɗau ɗaya bisa uku fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-thuluthu was-thuluthu kathir. Kai, ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku yana fadewa, shi ma fa yana da yawa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, sai yake gaya masa cewa innaka anta da'a warasatuka aghniya khairun min an tad'ahum ala. Ai ka bar iyalanka cikin wadata da arziki shi yafi alheri da ka bar su a tsiyaci. Karka tafi kai bar su ba komai. Allah ya maka wadata, dan ajiye abin da za su yi amfani da shi, ka bar musu. Su ma an ka tafi ai kaga wata kil kafin su warware, ai kun ga aiki ne, musamman kanana, ba dan da suka zama karti sun zama manya sun zama balagaggu, za su iya nemowa, watakila ma za su iya riƙe gidan ma gaba ɗaya ko. To amma waɗannan ƙanana ƙanana yanzu an bar su, mata suna da rauni, mace ce an bata, ya za a yi? Ballanta damu yanzu da 'ya'yan ma ba ɗiba ake ba. Da idan aka mutu kun ga sai a rarraba dangi, wani ɗauki, wani ɗauki, waɗannan ku ɗebe su kai waje wuri kaza, saboda haka za a kula da su, ba tsangwama ba komai. Mutum zai haɗe ya zuba a cikin 'ya'yansa kuma duk ya mai da su ababai guda ɗaya. Amma yanzu ba a samun irin wannan, da kuma tsiya irin ta su ma mata. In an samu masu ɗauka ta ce ita wallahi ba za a raba ta da 'ya'yanta ba, shikenan sai a baki da su ku karata. Ki a zo kuma kina bibiya kina ke an barki da wahala, a taimake ki. Su maza an za su yi aure, na faɗa muku, ba su aure mai 'ya'ya yanzu. Yau kenan ballantana ma uwan marayu. Ce uwan marayu, to tunda uwan marayu ce, shi ya taimako ya auro, amma ko ba zai iya riƙe ba, ko a ya aura ma ba zai iya aura ba. Gani? To duk wanda ya zo inda suka zo suka ce ku ba su, ku daina mummunan zato. Sai ka ji yana cewa wai idan na ba da ɗana aka je aka kai shi ƙauye, ai ba karatu zai ba, ai ba waye zai ba. Ga su nan a ƙauyen sun zama kansiloli, ga su nan a ƙauyen sun zama 'yan majalisa, ko babu su ne? A to kuma an ce wai babu karatu, babu ilimi a cikin ƙauyen. Ai yanzu an sha bamban, ba irin da ba ne. Irin wannan turjiyar ba ta da amfani. Gara ke ma ki hutar da kanki, har in dai dangin uban nan suka yadda suka zo suka ce za su ɗauka, to su ɗauka. Kuma ki ba su shawara mana. Ke har kin ga za su shiga cikin wani yanayi, ai yaro sai ubansa, sai ubansa, amma uwa ba za ta iya ba. To wannan matsalolin da ana samun su da yawa, to a bar wannan wadatar ta fiye zamana cewar a bar mutane a tsiyace su dawo suna neman da Allah ku taimake mu, nan ma a shiga nan, nan ma a shiga nan. Wanda Allah ya ce a gara a bar su cikin arziki, cikin wadatar nan, ya zamana suna da wani abu a hannunsu Wannan yafi. Aya ko wani mutum ma da ya zo ya samu Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. To sai yake ce mata game da wasiya ne, ya ce yana son zai yi wasiya da dukiyarsa, kamar nawa ne ya kamata? Sai ta ce to kai nawa ne wadatar da kake da ita? To a irin wannan kuɗin nasa na wannan lokacin ya ce yana da 3,000. Ta ce 3,000, ta ce 3,000 me za ta yi? Ta ce ai 3,000 babu abin da za ta yi, saboda haka wannan babu wani wasiya a ciki. Gani? Don haka ta nuna wannan ba zai yiwu ba. Ta ce wannan wani abu ne shay'un yasirun fatruk li iyalik. Don haka wannan ai dan kankanin abu ne, bar wa iyalink, bar musu su dan warwasa, a bar musu su riƙe wani abu a hannu, ya dan abin da bai taka kara kuma ka ce za ka yi wasiya a ciki. Wani wasiya za ka yi? Wannan shi ma zama jirgin kwankwan ɗauko, eh, ba zai sauka a kusa ba sai ya tafi nesa. Eh, to tunda yana da iyali kuma dan abin ba shi da yawa, to a kula wannan iyalin a taimake su a ba su, to wannan shine yafi. To wannan wasiyar ba ta da laifi, ya zama da cewar kayi wasiya akan ɓangaren haƙƙin da ya dace a yi wannan wasiyar, to wannan daidai ne. Faman baddalahu na.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, duk wanda ya canja wannan wasiya bayan ya riga ya ji ta. Mai kaya yayi bayani, ya faɗi iya abin da yake so a yi masa da kayansa. To sai kuma aka samu wani sai ya zo ya sha kwana da su, ya karkatar da su, ko ya ƙi yadda ya tabbatar da su an ba wa ne, sai kyashi ya shigo. Yanzu da yawa kuna kallo hatta bashi da ake bin iyaye, sai mutum ya zo ya mutu ya bar kuɗi mai yawan gaske malam. To ana yawan samun rigingimu yanzu, sai kaga an kulla bashi, musamman waɗanda suka yarda da juna ɗin nan, zai gana ai ba komai Alhaji wani, je ka abinka kawai, ai da san da aka samu aka kawo. To yanzu sai ya zo ya mutu. Fika ce ta kawo cewar amincewa ce ta kawo, ya ce masa ba sai an rubuta ba, sai an yi kaza ba. To sai ya zo daga ba sai ya ce to shi fa Alhaji fa kafin ya mutu akwai cinikayya tsakaninsa da shi, kuma bai biya shi wannan kuɗi ba, ko kuma a yaran wasu kuɗi a hannunsa bai biya shi ba. Su fa iyalan sun san shi, sun yi komai, amma sai ga an ce a to ai wannan tsakaninku. Akwai yaron da wannan kalmar ita ya ce a tsakaninku Alhaji, mu ba mu san wannan ba. Ko wanda ya ce a to shi baban me yasa bai biya ba ya tafi, inda yanzu ya tafi ba za a taɓa mana gadon ba. Wannan duk akwai ƙarancin tarbiyya malam, zukata ne masu tsatsa. Amma yanzu yaron arziki idan babansa bai bar komai ba, me ya kamata yi? Da yawa ka'ida shine idan aka zo, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yi wa gawar da ake bi bashi sallah, da ya samu akwai bashi akan ta, ya ce to ku je ku yi wa mutum ku sallah. Amma a nan ya halatta yaran nan ko ɗaya daga cikinsu ya fito, nawa ake bin babanmu kaza ake bi kafin a yi masa sallah, ya ce to bashin babanmu yanzu ya da kaina, ko bashin babanmu ya dawo kanmu gaba ɗaya, mu iyalansa za mu biya. Shi kenan magana ta ƙare. Yanzu nauyin bashi ya sauka daga kan wannan mahaifa. In fa ba haka ba, yana nan fa a cikin sarƙa a kukunci a ɗanɗaure malam, haka zai shiga cikin kabarin nan, ko yana cikin kabarin nan, saboda haka za a masa wannan ɗaurin da yaman minti malam. Sai bayan sun riga sun biya sannan za a warware shi. Ku kun yadda yanzu babanku ya ta zama a ɗaure a cikin kabari ba sararawa, ko kun zo kuna ta wata yawa, ana zaman makoki, ana hira, ana karatun jarida, ana ta chatting, ana tuno labarai, ana ta yi da mutane. Wanda to yanzu duk yawancin zaman ba na jimami ba, ba wani jimami. Da an je an dawo za ka ji ana kulla kasuwanci, ana ta wasu abubuwa. Ba wai an ce kulla kasuwanci haramun ba ne, amma wallahi irin yadda za ka ji a baya ɗin nan ka ji tsit mala, mutane sun shiga damuwa, mutuwar ta da ke su. Yanzu ba wani maganar mutuwa ta da ke mutane. Eh, su suke ƙara dukan mutuwan ba, ba abin da ya dame su. Kaga aida ne yanzu idan aka ce masallaci akwai makara, wani ko masallacin ba shigowa. Amma yanzu ba akwai inda aka samu masallacin da aka samu tsakanin karaman makara da babban makara Wani ya zo ya ɓoye ƙwayoyi a ciki ba? Ƙwayoyinsa ne sayarwa. Yana gudun kada 'yan sanda su kama wannan masu harkar ƙwaya, kar su kama. Ya ga to bari ya ɓadda sawu. Ka ko waye zai tunanin yanzu an je masallaci an ɓoye ƙwaya? Amma aka zo ko tsakanin babbar makara da ƙaramar makara kawai aka saka. Ladani ya shigo kiran sallah kawai sai ya ga malam ɗibgen kaya. Yanda suke faɗa suka ce kayan sun kai wajen 600,000. Sai kaya zai makale su a nan. Saboda aka yi dugu-dugu sai ya hau cigiya. Can sai aka ce a'a, to wannan kayan ko na wane ne? Wuf, sai gashi. Shi ma da yake ya san asuba ta yi, wani abu zai iya faruwa. Ya zo ba kunya ya ce ku ban kaya Nana. Kawai ya karɓa ya fice. Don gani? To duk yanzu maganar tsoron mutuwa babu. Da can kaga gidan da aka yi mutuwa ma shiga sa ai wahala yake wasu. Shiga cikin gidan wallahi sauran gidan mala. Ba zai shiga. To ka gani bin layin ma wahala. To amma yanzu ina wa yake tsoronta yanzu? Babu, sai a hankali. Sai a hankali. Wanda ta ritsa da shi ta ritsa da shi, wanda ta ɗauka ta ɗauka. Amma tun daga kan matarsa, ‘ya'yansa, wane ne, sai ga kowa malam. Wai an yi an wuce. Shikenan kawai. Allah ya ji kare, Allah ya ji kare. In kai sa'a kwana 3 kwana 7 an share makoki. Shikenan an gama da shi. Maganar addu'a ku dama za ka same ta ne lokacin da ake zuwa ana ta'aziyya ana gaisuwa. Amma ko yayan na gaya mu gashi nan zikirin bayan sallah ma gagarin mutane take. To ina ga wanda zai tuno da babansa ma ya ce kuma zai tuna ya abun. Sai da can in wani abu ya taso a cikin gidan da an tuno za a ce Allah sarki da babanmu yana nan, Allah ne ya ji kanshi. To an tuno wani abu aka rasa kenan. Yawwa. Rashin wani abu ne kayan zaki tunanin da babanmu yana nan, da ba za a yi kaza ba. Allah mu ji tsoron Allah mu gyara halin mu. Eh, mutuwa abin tsoro ce. Mutuwa wa'azi ce. Bayan Alkur'ani ba wani wa'azi kuma sai mutuwa. Dama su ne guda biyu. Ƙwarai da wannan wa'azantarwar da ake yi lalle jikinka ya sanyi ka zubar da hawaye. To haka mutuwa. Wani da muke tare muna sallah ya mutu, sai a hankali. Ko wani bawan Allah da ya taɓa sayan mota, mai wa'azi ne, ya zo kawai su zagaya gari shi da dangi iyalansa, ya ɗebi ‘ya'yansa fa guda 8, ina a guda 7, shi na 8, da wani yaransa daban haka da ya tuka su a motar. Sun tafi, to dawar da ba su yi ba kenan gaba ɗaya, duk suka yi hadari suka mutu. Su tara malam. Aka zo aka zube su reras aka yi musu sallah. To yana da wani amini, an faje an yi jana'izarsu an dawo. Kawai aminin ya zo ya zauna ya shiru. A shi wannan shirin da ya shi ma zuciya ta buga, ya biyu su. Sai da aka yi gawa 10 wannan lokaci. Mun gani? To kuma ba wani abu ne ya dame shi ba, wannan rasuwar aminin nasa da 'ya'yansa shi dame shi. To ku duba ku gani. Amma mu yanzu kawai shi kenan, kowa harkarsa ma yake shiga, kowa ya ci gaba da abin da yake, an gama an gama, ya mutu ya mutu. Allah ya sauke. To Allah ba mu ikon gyarawa, Allah sa mu gane. Na ina muka tsaya? Da haka fa mabaddalahu ba da ma sami'ahu, duk wanda ya canja wannan wasiya bayan ya riga ya ji ta, fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna, wannan laifin yana kan wanda ya canja. Duk wanda yake a cika, laifin yana kansa. Amma shi wanda yayi ya riga gabatar da kayansa, ya gama abinsa, ya yi tafiyarsa. To yanzu ruwan wanda ya zo ya canja, inna Allah sami'un alim. Lalle fa Allah mai ji ne ko masani ne. Duk abin da kuka canja ɗin nan Allah ya ji kuma Allah ya sani. Dan haka zanubin da kuka aikata to ku jira, za ku ga abin da za a yi. Na faman kafa kafa.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Faman khafa min musin janafan aw ithman, wanda ya ji tsoron wato karkacewa ko kaucewa ko ku a'a zalunci zai shigo game da sha'anin wannan wasiya. Mutum ne mara lafiya yana kwance, kai kuma sai ka zo dubiyarsa, ko kana da wani kusaci da shi abokinka ne, To shi wataƙil ko ya yi haɗarin mota ko rashin lafiya ta kwantar da shi, to sai fara ba da wasiya. A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kai kuma sai Allah ya kawo ka. Da Allah ya kawo ka sai ka je yana neman ya kauce hanya. Yanzu kamar yadda aka yi magana ɗin nan, wasiyar nan ba za a kwashe dukiya gaba ɗaya a ba da ita ba, ko a ɗaya bai rabanta a bayar ba, amma in dai 1/3 na dukiya ne za a yi. To sai zama da sai ka lura yana neman fa ya wuce gona da iri, zai tsallake, ya karkace, ya kauce. To saboda haka sai ka dawo da shi. Ko ga wani zalunci zai shigo cikin wannan abin, to bai kamata ba, kar ka ƙyale shi. To don haka sai Allah sai ya ce fa aslaha bainahum, kai sulhu tsakanin wannan mara lafiyar da waɗanda za su gaje shi nan, to yi sulhu. Idan ka shigo ciki, to fala yathma alaihi, wannan babu zanibi a kansa, babu wani laifi, babu wani illa. Saboda haka kada ka ga barnar da za ta faru ka ƙyale. Kuma a ko ba menene in mutum ya ga barna, to a hir da ka ga barna ka kawar da kanka kawai ka ce bari ka wuce. Ai kai ba yanda za ka yi da su, ai za a zage ka, kai ka taba ganin mai wa'azi ba a zage shi ba? Ka taba ganin mai wa'azi ba a aibanta shi ba? Kai ka taba ganin mai wa'azi ba a cin namansa? Ka taba jin mai wa'azi ba a masa hasada? Ai ba za ka raba mai wa'azi da wannan. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ku duba irin wahalar da ya sha, ku duba sahabbansa irin wahalar da suka sha da azabar da suka ci malam. To yanzu ai wa annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da aka yi masa, an fasa masa goshi, an karya masa hakori malam. Babu abin da bai gani ba, an ɗebo da ta saboda haka an zuba masa yana cikin sujjada. Kai an ma raba shi da garinsa, duk me ka dan wa'azi ba. Wa'azi ne ka wannan. Yana ji yana gani ga garin, yana ƙaunar gari, garinsa ne garin da aka haife shi. Amma bayan da ya iya dole sai da ya kaurace. Ya fice ya bar garin. To in ka ga ba daidai ba, ka faɗi gaskiya. Shi Allah yana tare da masu gaskiya. Wannan kalmomin naka Allah ba zai wofantar da su ba. Saboda haka kuma waɗanda Allah ya so su da shari'a, su kuma za su gane wannan abin da ka faɗa kuma za su kama. Kuma ko a kusa ko a nesa, wata rana sai an tuna da kai an ce wane ko ya taɓa gaya mana, wane ya faɗa. Ko kuma babu rayuwarka, wallahi sai an tuna. Eh, shi wa'azi yana da wannan. Ran za tana ce wane da yana nan, ko kuma wane ya taɓa gaya mana, sai da ya gaya mana ya ce ga yadda za a yi. To kai ƙarshe ma za a tafi lahira mutane su zo suna nadama, ana tuhumar su, an gaya muku? Eh wallahi an gaya mana, laifin namu ne. An gargade ku? Eh wallahi an gargade mu wallahi, amma muka yi sakaci. Kai sakaci, ko su ne wallahi suka ruɗe mu. Wannan duk ba za ta yi aiki ba, ba ruwan Allah da wannan. An gaya ma gaskiya, an maka wa'azi, mai wa'azin ya zo ka ki sauraron sa, ko kuma a'a ka faɗi kalmomin duk da ga dama ka aibanta shi, to je ka kai yau kuma yaya. Ku duba annabi Nuhu shekara 950 ɗin nan fa da ya zauna yana ta wa'azi ba, amma fa magana ce ta mutum 40 ko mutum 80 suka yadda suka yi imani da shi. Allah ya masa umarni ga ruwan dufa nan tafe, saboda haka ruwa ne ta sama ta ƙasa zai zo zai halakar da kowa, amma sai wanda ya yi imani da shi, don haka ya tarkata su, don haka ya zuba su a kwale-kwale su yi gaba. Ku duba ku ga yadda isgilanci ya dinga biyo baya. Ku duba Annabi Ludu, ku duba matarsa, yana tare da matar a gidan, amma kuma take cin duniyar wa'azin ma ita gaba ɗaya. Ana a bari kar a yi ta, kuma tana gaya mutanen duniya. Saboda haka ku zo kai ga ma baki yayi, kuma matasa ne samari kyawawa. Ku zo gaya musu yake ku ga 'ya'yana mata, ya za ku dinga irin wannan? Wace ai dama fa sai da muka gaya maka, mu ka daina mana irin wannan, ga abin da muke buƙata, ga abin da muke so. Wal iyazu billah. To kun ga a ƙarshe dai duka haka aka halakar da su. To tsari ne dama na in dai za ka yi hani da mummunan abu ko ka yi umarni da mai kyau, to kai ko ba za ka zauna lafiya ba. Tsangwama za a tsangwame ka, rikici zai ta hawa kanka, saboda haka baka da wani abu illa kawai ka fawwala Allah. Da haka Allah ya ce inna Allah ghafurur rahim. Lalle Allah mai yawan yin gafara ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan jin kai ne dangane da dukkanin wasu abubuwa da bayan nan suke aikatawa. To Allah zai gafarta musu, kuma Allah zai yafe musu dukkanin zunubansu.
Wannan alƙawari ne na Allah na samun gafara ga wanda ya kuskure, wanda ba wai da gangan ya aikata ba. Idan waɗancan abubuwa da suka faru an yi su akan kuskure, to Ubangiji zai gafara akan su, da haka sai Allah ya yafe. To duba da yanayi na lokaci, nan za mu kwana da yardar Allah. Sai idan Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu tashi daga kan aya ta 183 ko? Eh, insha Allah ta'ala. To abin da na faɗa daidai da shi ne daga Allah. Allah ya ba mu lada na kuskure kuma yana roƙon Allah ya mana gafara. Allah ya mana afuwa. Na
Kuma akan kisan rai, akan diya.
akan Na.
Mutum da ya kashe mutum da gangan, yana da kuma yana da wani abu haka. Kuma ya biya diya. Ya matsayin sai ya wurin Ubangiji?
Da gangan saboda yana takama.
Da gangan ya kashe.
A to ai duk abin da mutum ya aikata Allah yana sana ai. Shi yasa ya ce Allah mai ji ne ko masani ne. Ai duk da irin hikimar da ya zo, wata shari'ar fa sai a lahira. Za a je lahira za a yi ta. Amma alkali shi nan kawai zai aiki ne da abin da ya tabbata, ko na ikirari ko abin da yake na shaida. Yawwa. To kaga abin da zai sa a gane cewa da gangan din yayi, wannan alkali ne zai bincika. Zai tabbatar da me yasa ya aikata. Idan ya tabbata ya kama shi da laifin da ya kama shi, da haka hukunci ne zai hau kansa. Wannan ba wai zancen magana wa diyya bace, shi alƙali ya san irin hukuncin da ya dace da shi. Sannan kuma in ma ya ɓoye, to wannan kuma lahira tana nan tana jira. Wallahu a'lam. Na'am. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. Allah ka biya mana buƙata, ka dace da mu duniya da lahira. Kai mana albarka, kai wa rayuwa albarka, ka shirya da yayanmu da matasanmu, ka daura su kan tafarki na alkhairi, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka biya bukatunmu na alkhairi, waɗanda suka nemi addu'o'in mu su ma kai musu ya Allah. Allah muna roƙon ka dace a duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.